Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 43. A mota ma tafa suke, momi na faman dariyar rigimar dariyan da Aryana ke mata. Ne sai ta faɗi wanda ta fi so a cikinsu. Jiya ta kalli Aryan, sannan ta je ta kalli Aryana. Sai ta ji baki ɗaya ba za ta iya cewa ga wanda ta fi so a cikinsu ba. Murmushi ta haɗe da ta duka jikinta tana faɗin, kuɗin wata kyauta ce kuma wata baiwa daga Allah. Kamar yadda na samu cikin ku a lokaci ɗaya kuma na haife ku a lokaci ɗaya. Sannan ya fitar da ku da kama ɗaya ga duk wanda zai kalle ku. To haka nake muku so iri ɗaya, babu bambanci. Daidai da rana ɗaya bambancin jinsi da Allah ya muku bai taɓa sa na cewa ga wanda na fi so a cikin zuciyata ba. Ƙauna ɗaya nake yi muku, don haka ku ɗauka kuɗin abu ɗaya kuke, kuɗin abu ɗaya kuke a wajena, da ba za ku taɓa samun bambanci ba. Tare suka shige jikinta har suna rige-rigen faɗar, muna son ki sosai momi. Da haka suka isa gida, Wahida na ta faman kwasar abi da yau ya koma ɗan kallo wajen momi. Dariya take yi mishi sosai Wahida. Ana yin fakin gaɗin daɗi ya rugo ya buɗe musu. Aryan ya fara fitowa, ya miƙe ya haɗe da ƙwarewar yadda gidan ya sauya, yana mai kallo. Sannan ya miƙa hannu ya riƙo abi da ke ƙoƙarin fitowa, ita kuma Aryana tana fitowa ta ɗaya ɓangaren. Ta miƙa wa momi hannu ta riƙo ta, suka fito tare. Haka suka shiga gidan suna ta hira da barkwanci a tsakaninsu. Suna shiga falo, Aryan ne yake cewa wai na Isha, kafin ya rufe baki sai ga ta nan da gudu. Ta zo ta ɗane tana yaya Aryan cike da farin ciki tana barka da dawowa. Juyi ya dinga da ita yana dariya da ajiye ta, yana juya ta da hannunsa da ke riƙe da nata, tana dariya. Ya ce in yi Isha momi, ke da ke koma haka tabarakallah. Ashe da gaske dai kyamara na ƙarya ita ma. Duk ganin da nake yi miki idan muna bidiyo call na zata baki wani girma sosai ba. Ashe ma har kin kusa tsayi na. Masha Allah, ki ce Anta Aryana ba za ta bar ki gida ba kawai. Momi ta fara shirin aurar da mutum biyu nan gaba. Cike da jin kunya ta rufe idanuwanta tana cewa kai yaya Aryan. San da dawowa yau waya makaranta. Ai muna asibiti yanzu. Na ma za koma makaranta don na gaji da asibitin. Ayya haka zaki ta haƙuri in dai asibiti ne. Ai yanzu kuka ɗaura aure da shi. Inda Aryana take tsaye ta juya baya alamun ta yi fushi. Ta nufa haɗe da rungumo da ta ɗora kanta saman bayanta. Tana faɗin oyoyo big aunty, na yi missing ɗinki sosai. Ba wani ne shi yasa kika share ni kika fara tarbarsa ko? No, naki na musamman ne shi yasa na fara mishi saboda kada ya katse ni daga jin ɗumin jikinki. Juyawa ta haɗe da mata runguma mai kyau cike da sauƙin soyayyar juna. Tana faɗin shi kenan babban likita. Gani ga. Bayan sun ci abinci ne sun huta suka koma falo aka zauna hirar yaushe gamo da labarin abubuwan da suka faru shekarun baya, waɗanda suka sani da waɗanda ba sani ba. Ciki kuwa da dalilin dawowar Wahida gidan don ba a sanar da su gaskiyar kowa ce ce ita ba. Yanzu ma ba duka labarin ta momi ta ba su ba, kaɗan daga ciki ne. Shi ma saboda Wahida ne ta ɗauko zancen gwaggo. Na yi mata kaza ta ne mata kaza kafin ta rasu, shi yasa har aka ɗauko hirar wani ɓangaren na rayuwarta. Daga nan kuma aka koma ta halin da Rais ke ciki da wata hanya ya dace a bi domin a samu mafita. Da wannan zancen hirar ta ƙare sanadiyar kiran sallar la'asar. Bayan sun dawo Aryam ya amshi ɗaya daga cikin makullan motar daɗi. A hannun momi ya fita gari don ya zago wajen abokanansa da suka daɗe ba su haɗu ba. Ita kuma Aryana ta tattare zan da ta ɗora haɗe da shigewa kicin wajen Mama Karime. Mama Karime, ki daɗe ki ƙarko, me aka yi dafa mana ne? A Aryana, mutanen Turai tuwo ne nake yi. Ya gajiyar hanya? Alhamdulillah, mun same ku lafiya. Lafiya lau. Kawo na tuƙa miki tuwon. A'a za ki iya sosai kuwa, bari ki gani, ta faɗa tare da gyara ɗaurin zarin da ya zame mata. Da ya zame mata tamkar larura. Dan tun ɗazu take faman tattara shi. Su Isha na yi mata dariya.
Ba laifi ta tuka tuwon sosai, amma fa duk ta zubar da wani a gefe. Mama Karima ta karɓa ta ne mata dariya haɗe da cewa, sannan aikin yi ƙoƙari. Na zaci ma ba za ki iya ba, kin manta tunda ba yi kike ba a can. A'a wallahi ina yi, Mama Karima, sai dai ba sosai ba, kuma bai yi yawan wannan ba. Ai in na manta ban yi wa Momi adalci ba. Haka ne, to Allah ya albarka. Da haka Momi da Suwai da suka fito suka iske cikin kicin ɗin, da yake ita Ariyana ta riga su gama sallah, suka shiga kama Mama Karima aiki, ana ci gaba da hira. Da dare bayan kowa ya kwanta, Momi ta kira Aryan da Ariyana suka iske ta ɗakin ta bisa gado zaune riƙe da wasu takardu, fuska ta ɗauke da damuwa. Jikinsu a mace suka ƙarasa wajenta. Ariyana ta zauna kusa da ita, shi kuma ya zauna a saman kujera. Gaishe ta suka fara yi, sannan suka shiga tambayar ta dalilin sauyin da suka gani. Sai da ta amsa musu cikin kula, sannan ta taya su murnar kammala karatu da yabawa a su da kuma jinjinawa mijinta a bisa kuɗin da ya kashe musu na wannan karatun. Kafin ta fara labarta musu dalilin shigar Rais gidan yari da abubuwan da suka faru bayan shigarsa, da ƙoƙarin da abokin Musaddiq ya wajen binciko gaskiya da bayyana musu asalin kowace ce Wahida da zancen abin da ya faru tsakaninta da Alhaji Mai Lafiya tun daga farko har zuwa ƙarshe, babu abin da ta ɓoye musu tiryan tiryan. Sannan ta miƙa wa Ariyan takardar hannunta tana faɗin, waɗannan su ne shirin da Ahmad ya tattara ya ba wa Musaddiq kafin a neme shi a rasa. Sai wannan flash da na ɗauki duk maganganun da Mai Lafiya ya da ya je asibiti. Shekaran jiya na samu labarin dawowarsa daga asibitin da aka kai shi. Yau watanninsa 3 kenan da dawo, kuma alhamdulillah an tabbatar ya samu lafiya. Babu wata matsala da ke damunsa yanzu. Dan har yana shirye-shiryen komawa cikin siyasa. Wannan dalilin yasa nake son da kai da yarwarka ku yi bincike mai zurfi akan wannan kes ɗin kafin ku samu aiki. In ya so sai mu dawo da shari'a baya, tunda muna da tarin hujjoji a hannunmu. Musaddiq ya sha yunƙurin aikata haka, amma sanin da na yi cewa shi kaɗai ba zai iya ba ya sa na hana shi. Amma yana so da ku da shi ku haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen tabbatar da gaskiyar yayanku, ku fiddo da shi, sannan ku wanke mahaifinka daga zargin da ake masa, ku tabbatar da zargin akan Alhaji Mai Lafiya. Hakan da za ku shine tukucin da za ku bani da mahaifinku akan tsayuwar da muka yi muku a karatunku. Ina fatan za ku yi hakan domin samun farin ciki. Aryana daga baki ɗaya labarin tsama jikinta yake saboda tsananin ɓacin rai da kuma zaluncin da Mai Lafiya ya mahaifanta. Wahida da kuma ɗan uwanta ta kalli Momi tana goge hawaye. Ta ce, insha Allah Momi, za mu kwatanta biyan ku kaso 1% na tsayawar da kuka yi mana ga karatunmu ta hanyar yin nasara akan wannan azalimi. Mun miki alkawari za mu saka ku farin cikin hawayen da kuka zubar a shekarun baya na baƙin ciki da kuncin da aka shigar da ku zai zame farin ciki insha Allah. Murmushi Mami ce tana bubbuga mata kanta alamun rarrashi a ɗaradin cewa tabbas ta zaɓi lokacin da ya kamata Mai Lafiya ba zai taɓa iya dakatar da guguwar da ke shirin tunkararsa ba, domin ya riga da ya yi sake, 'ya'yan zaki sun girma. A daren sa Ariyan da Ariyana ba su yi bacci ba har sai da suka gama bibiyar gabaki ɗaya bayanan hujjojin da Ahmad ya haɗa lokacin kusan ƙarfe 2:30 na dare. Duk suna nan zaune cikin falon Momi. Aryan ne da gabaki ɗaya bacci ya ƙaurace masa idanuwa ya kalli Ariyana ya ce, ki je ki kwanta, dare ya yi, sannan akwai gajiya. Ni zan ci gaba da duba sauran abubuwan zuwa gobe in mun zauna na miki bayani. No, ba da natsuwar kwanta a daidai wannan lokacin. Ko da na kwanta ko na tabbata bacci ba zai ɗauke ni ba. Gabaki ɗaya sha'anin kes ɗin nan na Yaya Ra'is ya ɗaure min kai saboda ruɗanin da ke ciki. Amma bari na zo ka ji yadda na fahimci al'amarin nan. Miƙewa ta nufi kicin ta je ta haɗo musu kofi mai zafi. Sannan ta dawo a riƙe da hannunta ta miƙa mai tana kurɓa ita ma. Sai da ta sha fiye da rabin kwaf sannan ta ajiye gefe tana kallon Aryan da ke bubbuɗe takardun. Aryan, ka san me na fahimta a kes ɗin nan kuwa? Ina sauraron ki. Kamar yadda Inspector Ahmad ya rubuta cewa Sagir ɗan Alhaji Ismail Mai Lafiya shine ya aikata laifin da ake zargin Yaya Ra'is da aikatawa. Bisa hujjoji guda biyu: na farko, matsalar da suka taɓa samu ta rashin jituwa. Na biyu kuma, abokinsa da Ahmad ya zaunar da shi ya sanar masa da komai. Na uku, kiran wayar da aka yi wa Ahmad lokacin da gwaggon Wahida ta rasu. Aka sanar da shi cewa Daɗi na da hannu a cikin kisan, wanda sun gano cewa lambar ta abokin Sagir ce. To idan har haka ne, wannan ya nuna cewa Sagir ya amfani da faɗan da suka yi da Yaya Ra'is wajen bibiyar lamarinsa, har ya kai ga ya ga lokacin da ya ɗauki Wahida, sai ya amfani da wannan dama ya samu ya ɗauki fansar abin da ya masa. Daga nan kuma sai ya ƙoƙari shi da mahaifinsa suka mai da laifin akan Yaya Ra'is don sake cimma wani buri akan Daɗi. Kaga kenan sun jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Abun dubawa nan shine, kamar yadda Momi ta ce, Yaya Ra'is ya faɗa mata cewa ya ba mai mashin kuɗi, ya ce ya ajiye Wahida. Shi kuma ya ce to waye ya je wajen bayan tafiyarsa? Sagir kenan. Waye ya ɗauke ta a lokacin? Zai iya yiwuwa Sagir ne. Waye ya ɗauki hotunan Yaya Ra'is da Wahida a lokacin? Shi ma zai iya zama Sagir ɗin ne. Dalili kuwa, a ranar suna gudanar da wani tasu a ƙauyen wanda gabaki ɗaya abokan Yaya Ra'is da sa'anninsu za su halarci wajen. To ga yanda ba sa jituwa, Sagir ba zai taɓa yadda su haɗa wajen ba. Dole idan ya ji cewa zai je wajen, shi kuma ya nemi barin wajen gabaki ɗaya. To a ƙoƙarin shi ne hakan, sai ya zama na komai ya faru ne a gaban idonsa. Daga nan sai ya bi bayansa, tunda ya san abu ne mara kyau zai iya aikata. Shi kuma maƙiyi dama a koda yaushe ƙoƙari yake gano laifin ko aibin wanda yake ƙi domin ya ga bayan shi. Exactly, don haka domin mu tabbatar da cewa lallai Sagir ne, sai mun nemi hujjoji guda uku kamar haka. Na farko, gano mai mashin ɗin da Yaya Ra'is ya ce ya kai Wahida gida. Na biyu, wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron casin da aka gudana a ranar domin gano shin Sagir ya je wajen ko kuwa. Idan har ya je, to a daidai wani lokaci ya isa wajen, kuma wani lokaci ya bar wajen. Na uku, Wahida. Dole mu tuntuɓe ta ita ma, mu ji taya aka ta tabbatar da cewa Yaya Ra'is ne ya aikata mata laifin da ake zargin shi da shi, shi da abokinsa, ta hanyar kawo mata dukkanin hotunan abokanan Yaya Ra'is da Barista Ahmad ya rubuta, don ta nuna mana kowaye daga cikin abokanan nasa. Waɗannan su ne abubuwan da za mu fara bincikawa kafin mu gaiga komai. Inspector Ahmad ya yi ƙoƙari sosai wajen gano suspect ɗinmu na farko, kuma ya haska mana hanyar da za mu bi domin warware komai. Haka ne Aryana, amma ta yawayi da za ta iya tuno abubuwan da suka faru a kanta tun shekaru 5 da suka wuce? Sai nake ganin kamar da akwai nauyi akan maganar. Ko ɗaya walla ba za ta taɓa iya manta wannan abun ba. Ka manta mai manzon Allah ya ce kwakwalwar yaro na riƙe abu tamkar rubutu akan dutse. Ina da tabbacin cewa in dai za mu yi ƙoƙarin samun hotuna abokanan Yaya Ra'is, to za ta iya tuna kowa ya zalunce ta a wannan lokacin. Haka kuma za ta ba da labarin yadda abin ya faru ba tare da ta manta ko da abu ɗaya ba ne. Na san tabbas ba daɗi idan aka fuskance ta da wannan magana, amma zan yi ƙoƙari wajen sanya hikima da dabara yayin yi mata tambayar. Kawai ka barin da wannan aikin, kai kuma ka je ka samu mana hotunan abokanan Yaya Ra'is. Gobe kuma idan Allah ya kai muka je wajensa, sai mu tuntuɓe shi. Mu ji ko zai iya tuna mai mashin ɗin da ya haɗa Wahida da shi. Domin gaskiya wannan kitsin hujjoji masu ƙarfi yake buƙata mu samu, musamman don ɗaukaka ƙarar da za mu yi. Lalle dole hakan za ta faru Aryana, yanzu mu je mu kwanta, don gaskiya na gaji sosai. Shikenan, ba ni takardun ka je ka kwanta, sai da safe. Ke ba za ki kwanta ba? Ba na jin baccin. Ba ka ko ƙarfe nawa ba? Ka ji momi can mata tashi. Sai a lokacin Aryana ya ɗaga kansa ya kalli agogon da ke jikin bangon. Ya ƙarfe 3:40. Hammaye yana rufe baki a ɗaya cewa ya salam. Sannan ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Daidai lokacin momi ta fito ta iske Aryan zaune tana sake duba takardun. Aryana, ba har yanzu ba kwanta ba? Waya maza tashi ki je ɗakin ki, a haƙura sai da safe. To momi, ta faɗa tare da miƙewa ta nufi ɗakin ta. Kamar da yanda Aryan yana shiga ya faɗa ban ɗaki ya alwala. Ya fara na fulfulin da ya saba a daidai wannan lokacin. Haka ita ma ta alwala ta shiga jerin salloli.
Tana mai addu'a Allah ya ba su nasara akan kes ɗin nan da za su fuskanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.